Shi an sama maka mafita. Saboda Allah ya saukar da littafin don ya zama mai tibyanan li kulli shay'in, ce wa hudan, ga kuma shari'a, wa rahmatan, ga kuma rahama, wa bushra lil muslimin, kuma ya zama abin albishir ga ɗaukakin musulmi gabaki ɗaya. A cikin Suratul A'raf aya ta 52, Allah ta'ala ya ce: "Wa laqad ji'nahum bi kitabin", lalle haƙiƙa mun zo musu da wani littafi, Alƙur'ani kenan, wanda fassalnahu ala ilmin, mun rarrabe dokoki da shari'o'i da hukunce-hukuncensa, shi ya ce ala ilmin, bisa ilimi, shi ya ce hudan, wannan littafin shari'a ne, wa rahmatan, kuma wannan littafin rahama ne, shi ya ce liqaumin yu'minuna, ga mutane masu imani. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa: "Inni lam ub'ath la'anan wa innama bu'ithtu rahma." Hadisi wanda al-Imam Muslim ya ruwaito, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, ni manzon Allah kenan sallallahu alaihi wa sallam, ba a aiko ni don in zama mai tsinuwa, mai la'anta, mai zagi ba. Yace wa innama bu'istu, sai dai ni an aiko ni ne rahmatan, don na zame wa mutane rahama. A shi kaga tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama menene? Rahama ne, jin kai ne. To haka in kaga mutum ya sa riga ta wakilci ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, amma babu abin da yake fita cikin bakinsa she alfahsha, she la'anta, she zagi, she tsinuwa, to ka tabbatar da cewar ya kauce wa tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda Annabi ya ce sallallahu alaihi wa sallama, ni ba a aiko ni don in zama mai zagi ba. Kai da kake da abin faɗa, kake da abin da mutane ke da buƙata don su shirya, don su daidaito, ina kaga lokacin zagi? Ina kaga lokacin la'anta? Ina kaga lokacin tsinuwa? Nuna wa mutane hanyar tsira, nuna wa mutane tauhidi, tsoratar da mutane daga shirka, nuna wa mutane sunna, ka tsoratar daga mutane daga bid'a, nuna wa mutane hanyar da za su samu rahama da yardan Allah, ka tsoratar da su daga sabon Allah. Aikinka kenan, abin da ka gada daga manzon Allah kenan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abu na uku, musulunci dinun alamiyyun, addini ne na duniya gaba ɗaya, ba na wani sashe banda wani sashe ba, ba na wata al'umma banda wata al'umma ba. Allah ya shar'anta musulunci domin talikan duniya gabaki ɗaya, na gabas ɗinsu da na yammansu, na kudunsu da na arewansu, larabawansu da jajayensu da baƙaƙensu. Allah maɗaukakin sarki a Suratul Anbiya aya ta 107, Allah maɗaukakin sarki yana cewa: "Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Ba mu aiko ka ba ya Rasulullah face don ka zama rahama, don ka zama jin kai ga talikai gabaki ɗaya. Shi yasa ma musulmi suna da wani suna na musamman wanda yake suna ne wadih, suna ne bayyananne, daga an ambace shi duk duniya an san da wa ake. Shine me? Shine almuslimin, musulmai. Allah maɗaukakin sarki a cikin Suratul Hajji aya ta 78, Allah ce: "Huwa sammakumul muslimin." Yana magana akan annabinmu Ibrahim alaihi salam, babanmu, ya ce shine wanda ya kira ku musulmi. Farkon a fara kiran ku musulmi, Annabi Ibrahim da ya kira ku da wannan sunan. Ya ce: "Wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaikum", saboda ku zamo, ai annabi ya zamo mai ba da shaida akan ku gobe kiyama, "wa takunu shuhada'a 'ala nasi", kuma ku zama masu ba da shaida akan sauran mutane. Haka Allah maɗaukakin sarki a Suratul Hujurat ya ce: "Innamal mu'minuna ikhwa." Ya ce muminai ai waɗanda suka taru a cikin imani da addinin musulunci da Alƙur'ani da manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to duk inda suke a duniya, duk nisan da ke tsakaninsu da bambamcin da ke tsakanin launinsu ko harsunan da suke magana a kai, ce Allah ya ce amma a addini kam ikhwa, ‘yan uwan juna ne. Haka musulmi suna da wata siffa wadda da wannan siffan ne musulmi suke bambamta a tsakankaninsu ma, ba wai da wanda ba su ba, ba tsakanin musulmi ba, tsakanin musulmi da musulmin ma.
Akwai wata siffan da da shi wani musulmi ke fin wani. Wata siffa ce? Mulki, dukiya, ɗaukaka, launin fata, harshen da ake magana da shi, ɓangaren da ake zaune a ciki, ba ko ɗaya daga ciki. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, "Inna akramakum indallah." Lallai mafi karamcinku a wajen Allah, mafi zaɓuwa daga cikinku a wajen Allah, mafi darajanku a wajen Allah, shi ya ce atqakum, wanda ya fi ku tsoron Allah. Ko daga ina yake, ko daga wani yanki yake, ko daga wani irin jinsi yake. Da za a samu mutumin da jinin da yake gudu a cikin jijiyoyinsa balarabe ne tsantsa safi, shega wani wanda shi kuma jinin da ke gudu a cikin jijiyarsa bawa ne shi kuma tsantsa, amma shi ya zamo shi wannan shi ne yake da ilimi na addini kuma yake bin sa sau da kafa, kuma shi ne yake da ladabi irin na musulunci, shi kuma wancan saɓanin haka. Shi wani malami yake cewa, "Man kana muftakhiran bil mali wan nasabi," ya ce, "fa innama fakhruna bil ilmi wal adabi. La khayra fi rajulin hurrin bila adabin, na'am, walau kana mansuban ila al arabi." A wani wuri ya ce, "Laysa al yatimu allazi qad mata waliduhu, bal al yatimu yatimu al ilmi wal adabi. La khayra fi rajulin hurrin bila adabin," sai ya ce, "na'am, walau kana mansuban ila al arabi." Yace wai man kana muftakhiran, duk wanda ya zamo abin alfaharinsa shine mai almalu wan nasab, dukiya da nasaba. Yace fa innama fakhruna, mu kan musulmi abin alfaharin mu shine al-ilmu wal adab, ilimi da ladabi. Yace domin la khayra fi rajulin hurrin, babu alkhairi a cikin rayuwar mutum ɗa wanda ba bawa ba, amma bila adabin, shi a same shi babu ladabi. Yace na'am, walau kana mansuban ila al-arabi, ko da kuwa yana da dangantaka da Larabawa. Shine a baitin sa na biyu shi ya ce, "Laysal yatimu alladhi qad mata waliduhu," maraya ba shine wanda uwayensa suka mutu ba. Yace maraya na gaskiya shine yatimul ilmi, marayan ilimi, ai wanda ya rasa ilimi, wal adabi, kuma ya rasa ladabi. Shi ya ce la khayra fi rajulin hurrin, babu alkhairi a cikin rayuwar mutum ɗa bila adabin, kuma bai da ladabi. Yace na'am, walau kana mansuban ila al-arabi, ko da kuwa yana da dangantaka da Larabawa. Kun gani, ashe a musulunci ba wai kai waye ba, ba daga ina ka fito ba, ba menene launin ka ba, ba menene harshen da kake magana a kai ba, a'a, alaƙan ka tsakaninka da kai da Ubangijinka. Wannan shine matsayinka a wajen Allah, shine darajanka, shine ɗaukakanka a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Da wannan ne Sayyiduna Bilal bin Rabah radiyallahu anhu ya tsere fintin kau a gaban Abu Jahal, a gaban Abu Lahab, waɗanda suke Qurayshawa ne na jini uwa da uba. Amma lokacin da suka bijire wa Allah, suka bijire wa littafin Allah, suka bijire wa Alƙur'ani, suka bijire wa manzancin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, shi suka zama su ne mafi kaskanta, Bilal kuma ya zama shi ne mafi ɗaukaka. Sannan haka littafin Alƙur'ani da Allah ya aiko wa musulmi ba littafi ne na wata al'umma banda wata ba. Shari'o'in da ke cikinta, hukunce-hukuncen da ke cikinsa, ba wai yana akan wata al'umma ne banda wata al'umma ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce game da Alƙur'ani a Suratu Saba, aya ta 28, ya ce, "Wa ma huwa illa dhikrun lil alamin." Alƙur'ani ba komai ba ne face abin tunatarwa, shi ya ce lil alamin, ga talikan duniya ga baki ɗaya. Ga kuma ayan da muka karanta a baya, "Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas," ba mu aiko ka ba face a wurin mutanen duniya gaba ɗaya, bashiran, ka zamo mai musu albashir, wa nadhiran, kuma ka zamo mai gargaɗi. Abu na huɗu, addinin musulunci dinun shamilun wa mufassalun, addini ne gamamme kuma rarrababbe. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, "Wa huwa allazi anzala ilaykumul kitaba mufassala," shine wanda ya saukar da littafi zuwa a gare ku, Alqur'ani kenan, kuma shi ya saukar muku da shi mufassalan, a rarrabe. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Laisa min shay'in yuqarribukum ila aljanna." Kamin na bar duniya, Ba wani abu wanda zai kusantar da ku zuwa ga aljanna, wa yuba'idukum minan nar, ya nisantar da ku daga wuta, illa qad amartukum bihi, face shi da na umarce ku da shi kamin na bar duniya. Haka wa laysa shay'un, ba wani abu, yuqarribukum minan nar, wanda zai kusantar da ku da wuta in kun aikata shi, wa yuba'idukum min aljanna, ya nisantar da ku daga aljanna, ban muku rowan wannan abin ba, illa qad nahaitukum anhu, shaida na hane ku wannan abin, nace kar ku yi shi sannan na bar duniya. Sannan abu na biyar, wanda kuma shine na ƙarshe, musulunci dinu ne, addini ne na as-samahati wal yusr, addini ne na yafiya, sannan addini ne da yake ɗauke da sauƙi ba tsanani ba.